أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Allah ta'ala a cikin Alƙur'aninsa yana cewa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci namu da muke gabatar muku da wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe. A yau ma muna ɗauke da ci gaba na shirinmu wanda muka bar ku wancan sati, sanin Ahlul Baiti alaihimussalam a cikin wannan makarantu guda biyu na Ahlul Baiti da kuma Sunna. To muna muku barka da shan ruwa a daidai wannan lokaci, kuma muna ƙara muku barka da zuwa wannan wata na Ramadan mai albarka, da fatan Allah ya sa muna cikin wanda Allah ta'ala zai gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. To a yau ma kamar kullum babban bakonmu shine Malam Mustapha Muhammad, zai ci gaba da kawo mana shi wannan shiri din. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ala gafata malam, kafin mu tafi zan so a ce masu kallo za su ɗan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa, da fatan Allah ta'ala ya ƙara karɓa mana ibadunmu. To Allah gafarta malam, kafin mu fara wannan shiri, me za ku ce dangane da shi wannan wata mai albarka, watan gafara, wata na Allah ta'ala?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan uwa masu kallon mu da bibiya wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Anas, kamar yadda ka sani ko kuma ka faɗi tun farko, wannan wata na Ramadan ne. Ina yi maka da ni da kai da masu kallo barka da shigowa wannan wata mai alfarma.
Kaka dai.
Na'am. To da fatan kuma Allah ta'ala ya samu cikin waɗanda zai ‘yantas, zai kuma karɓi ibadojinmu a shi wannan wata mai albarka. To kuma yadda kuka buƙata, kafin mu ɗora a cikin shirinmu da muke gabatarwa, ina ganin babu laifi a ce mun ɗan taɓo wani abu daga cikin shi wannan wata ɗin, amma ba wani abu ne mai tsawo wanda za mu yi illa daga cikin huɗubar nan mashhuriya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wadda yake a farkon watan Ramadana.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ita wannan huɗuba wata take ɗauke da darussan gaske da kuma kusan za mu iya cewa bayani da ya ƙunshi shi kan shi, wato manufar Ramadan da kuma hikimar Ramadan da abubuwan da ya kamata musulmi da muminai su aikata a cikin wannan wata mai alfarma. Daga ciki ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan yi bayani ko kuma ya yi huɗuba zuwa ga mutane.
Tunda za mu ce zuwa ga mutane, wato idan muka ambaci kamar ahammiya ta shi wannan wata da ke cike da albarka.
Na'am.
Ya yi huɗuba ne khitabi ga mutane, saboda ya ce ayyuhan nas. Kaga wannan magana ce zuwa ga umuman mutane baki ɗaya.
Mutane. Na'am.
Yake cewa annahu qad aqbala ilaikum shahrullahi bil barakati war rahma wal maghfira.
Na'am.
Wato ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a nan yana magana cewa ya ku mutane, lalle watan Ramadan ya zo ko ya tunkare ku ko kuma ya zo muku.
Na'am.
Inda yake cewa shi wannan wata wata ne wanda yake cike da albarka da rahama. Wato wata ne wanda yake ɗauke da albarka. Kai ka ce baki ɗaya watan albarka ne, ko kuma ma haka ne, gaba ɗaya wannan wata yana ɗauke da albarka.
Mm.
Wato duk kan mutumin da ya shirya zai iya samun wannan albarka.
Mm.
Sannan kuma wata ne wanda yake cike da rahama, yana ɗauke da rahama ta Allah ta'ala, wanda idan muka yi la'akari da irin rahamar da Allah ta'ala yake saukowa, kame hannayen azzalumai da muyagun abubuwa da komi da komi, to za mu fuskanci wannan rahama.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan wannan wata ne wanda yake ɗauke da gafara.
Mm.
Wato Allah ta'ala ya ware shi ga al'umma wanda za ta zama gafara do tsarkake zunubanmu da muka aikata a tsawon shekara guda.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan wata Allah ta'ala ya ware mana shi domin mu nemi wannan gafara ɗin, kuma za mu amfanu da ita ma dama mun neme ta bisa yadda ya kamata mu nema.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan kuma yana cewa wata ne wanda a wurin Allah yake da falala fiye da, wato wata ne wanda ya fi dukkan sauran watanni, shi wannan wata na Ramadan.
Mm. Na'am.
Wato kila idan za mu auna da dukkan sauran watanni, ko da ko akwai watanni wanda ake kira watanni masu alfarma a cikin shekara, to shi wannan wata wata ne wanda ya fi kowane wata daga cikinsu alfarma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Sannan manzon Allah ya ci gaba da cewa wato shi kwanakin wannan wata ɗin ya fi kwanakin sauran watanni.
Mm. Mm.
Kwanakin wannan wata, yinin wannan wata zai iya zama kamar idan muka ɗauka, to ya fi sauran yini na kowane wata da ke cikin shekaru.
Na'am. Eh. Na'am.
Sannan manzo Allah ya ci gaba da cewa kuma abin nan shi dararen da ke cikin wannan wata ɗin ya fi sauran darare, wato sauran darare da ke cikin watannin da ba waɗannan ba.
Mm. Na'am.
Kenan shi yasa ibada a cikin shi take mafificiya fiye da sauran ibadu a cikin watannin da ba wannan ba.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan yake cewa lokaci ko sa'a ta fi sa'o'in sauran watanni.
Mm. Mm.
Wasa'atu afdalu sa'a wa huwa shaharun.
Mm.
Sai yake cewa wato shi waɗannan lokuta za a amfana su a cikin wannan wata na Ramadan, to ya fi kowane lokuta ko sa'o'i da muke da su a sauran, a saɓanin ko kuma a sauran watanni a na shekara saɓanin Ramadan.
Mm. Mm. Watanni, na'am. Mm.
Yake cewa Allah ta'ala yana kiran mutane ko kuma yana kiran mu zuwa ga wato diyafa, wato kila diyafa idan wato kamar baƙunta, ko kuma yana gayyatar mu zuwa kila kamar wata walima ce, yawa yawa yawa, ko liyafa.
Mm. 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 Walima a ci a sha, na'am, ko liyafa. Eh, na'am.
Wato Allah ta'ala yana gayyatar mutane zuwa ga liyafa, wato wannan watan wata ne na liyafa wanda Allah ta'ala yake gayyata bayan shi zuwa gare shi.
Mm. Eh. Na'am.
To kuma sai yake cewa ya sanya shi wannan wata ɗin gare mu a matsayin abun nan karama ce ko girmamawa ce wadda Allah ta'ala ya sanya zuwa ga bayin shi.
Mm. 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 Na'am.
Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wato ƙari bayani kan shi alfarma wannan wata ɗin da falalar da ke cikin shi.
Na'am.
Manzon Allah yana cewa wato hatta lumfashinku, lumfashinmu a cikin wannan wata ɗin to tasbihi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Allah.
Lumfashin da mutum zai yi a cikin wannan wata ɗin saboda tsabar garaɓasa da Allah ta'ala ya mana da kuma ziyafa ɗin nan da ya gayyace mu, to yana cewa tasbihi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma yana cewa baccin da shi mutane, mu mutane za mu yi a cikin wannan wata na Ramadan ɗin to a matsayin ibada ne.
Na'am. Mm.
Wato mujarradin ma ka kwanta ka yi bacci to shi ma ibada ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Naga kuma mutum ya yi ibada ɗin.
Ya ibada.
Ƙwarai.
Kaga ka yi lumfashi, abin nan tasbihi ne, to ka lissafa lumfashin da za mu yi a cikin wannan tsawon wannan wata.
Mm. Mm.
Tasbihi nawa kenan za mu aikata.
Mm.
To sannan bacci, Duk lokacin da duk da yake bacci bai kamata ba a yawaita shi a cikin watan Ramadan.
Mm.
Ƙila mutum zai asarar lokaci ko wani abu.
Na'am.
Amma bacci ɗin ma to wata garaɓasa ce Allah ta'ala ya ba mu.
Mm.
Shi ma ibada ce gare mu.
Mm.
Sannan kuma yake cewa ayyukanmu a cikin wannan wata, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyukan ku a cikin wannan wata karɓaɓɓu ne.
Mm. Mhm.
Wato idan mutum ya yi aiki na alkhairi kenan a cikin wannan wata, to suna zaman ayyuka karɓaɓɓu.
Na'am, ƙwarai. Mm. Karɓaɓɓu. Mm.
Sannan kuma addu'o'inmu da muke yi a cikin wannan wata to karɓaɓɓu ne su ma.
Mm. Na'am.
Wato banda ayyuka ɗin, to su ma addu'o'i kansu da za mu yi, to su ma karɓaɓɓu ne a cikin wannan wata.
Addu'o'i kansu. Mm. Na'am. Na'am.
Sai yake cewa to
Wato ba kamar sauran watanni da idan ka yi ba ka sani ba babu garanti an karɓa ba a karɓa ba.
ba kamar yawa babu garanti an karɓa ba a karɓa ba.
Na'am, amma shi watan Ramadan in an yi to akwai garanti cewa an karɓa.
Yawa to amma kuma sai yake cewa ku roƙi Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da niyya wacce take sadiƙa,
Mm. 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 Mm.
sannan kuma da zukata waɗanda suke tsarkaka.
Mm.
Ku roƙi Allah da niyya wacce take sadiƙa ce ta gaskiya, sannan da zukata waɗanda suke tsarkaku.
Ta gaskiya. Na'am. Mm. Na'am.
To kaga ɗaya daga cikin wato ƙila shi kaga a nan ma ƙila za mu iya cewa to shi addu'o'i da bacci da ayyuka da za mu yi, to shi ma ƙila akwai wani sharaɗi, da sharaɗin cewa da niyya ce wacce take sadiƙa ta gaskiya addu'o'in da za mu yi, sannan kuma da zuciya wacce take ko zukata waɗanda suke tsarkakku ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Wannan kaɗan kenan daga cikin wannan huɗuba mai tsawo mai girman sha'ani wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta musamman saboda wannan wata na Ramadan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ramadan. Na'am. Da kyau.
Na Allah ta'ala ya karɓa mana ya sa kuma muna cikin waɗanda za su kasance cikin wannan niyya sadiƙa da kuma mu kasance cikin zukata waɗanda suke tsarkaka.
To Allah ma amin. Amin. Mm. To madalla, Allah saka da alheri da wannan nukutoci da aka faɗa, da fatan Allah ya saka mu daga cikin waɗanda za a gafarta musu, wanda kuma za a karɓi ayyukansu. To Allah gafarta malam.
Na'am.
Na'am, to Allah gafarta malam. Dangane da ci gaban shirinmu da muka fara wancan sati ɗin.
Na'am.
Tunda kun yi magana cewa sani na Ahlul Baiti, wato ma'arifatu Ahlul Baiti alaihi salam.
Haka. Na'am.
To mu yanzu a Hausa idan mun ce ma'arifa muna fassara shi da sani.
Na'am.
Sannan idan mun ce ilimi shi ma muna ce masa shi ma sani.
Gaskiya. Na'am.
To yanzu da za ku bambance mana menene bambanci tsakanin ilimi da kuma ma'arifa.
Na'am.
Sannan wanne ne ake nufi a cikin wannan dangane da su sanin Ahlul Baiti alaihi salam?
Na'am. To shi Malam Anas, ƙila idan za mu magana kan shi ƙila wannan nukta ɗin ta ma'arifa da kuma shi ilimi, ƙila za mu ga cewa ilimi wato wani abu ne wanda ƙila ya za mu yi magana shi wani abu ne, wato shi ilimi abin da ake ce mai ilimi baki ɗaya, wato ai wata masaniya ce wacce take ta sanin kulli.
Na'am. Mhm. Mm. Na'am. Aha.
Wani abu ne wanda gaba ɗaya mutum zai tara da niyyar zai san majmu'a ta abubuwa na sani, saɓanin abin da yake na ma'arifa.
Mm. Aha. Mm. Mhm.
Saboda shi a taƙaice inda za a yi magana cewa ilimi menene ilimi, za a ce ilimi wato wani abu ne wanda yake na sanin wasu ƙa'idoji da dokoki na kulli
Mhm. To. Aha. Na wani abu.
na wani abu, dokoki, ƙawa'id da kuma ƙawanin na kulli, wato kamar ƙila za mu ce a dunƙule kenan.
Mm. Mm. To. Yawwa, a dunƙule.
Amma ita ko ma'arifa a'a, abin da ake cewa ma'arifa shine wato sani na abu wanda yake juz'i ne, sanin wani abu wanda yake juz'i kuma wannan abun bayyananne, mushakhas ne, ba a ɓoye ba, shine ma'arifa.
Ha. Mm. Ha. Mm. Mm. Na.
Wato ilimi sani ne na ƙa'idoji da kuma dokoki a dunƙule na wani abu wanda yake kulli ne.
Mm. Mm. A dunƙule. Mm. Na.
Amma ita ma'arifa.
Amma ita ma'arifa wato masaniyar wani abu ne wanda yake abun nan, sanin wani abu ne wanda yake juzi'i.
Wato cikin haƙiƙanin sanin abu a rarrabe kenan za mu iya cewa, tunda wancan mun ce a dunƙule.
Yawa. Yawa. Wancan a dunkule.
To eh, wannan za mu iya ce masa a rarrabe, wato haƙiƙanin sanin abu kenan.
Na'am. A rarrabe. Haƙiƙanin sanin abu. Haƙiƙanin sanin abu shine ma'arifa. Shi ko ilimi wani abu ne a dunkule za ka san shi.
Na'am.
Gaba ɗaya a dunkule za ka iya sanin shi. To sanin shi a dunkule kaga ba shi ne ke nuna maka cewa mi ba ka san shi a buɗe.
Ah, aha.
Sanin ko wannan abun wanda yake bayyananne ne, mushakhas ne, ka san shi, ka san juz'iyya na shi, wato rabe, ina jin juz'i ɗin rabe-rabe za a kira shi ko wani abu.
Na'am. Eh. Eh dai haƙiƙa ciki da bai ɗin abu, ciki da bai ɗin shi.
Yawa, cike da bai na abu.
Na'am.
To shi ne ake cewa ma'arifa.
Na'am, da kyau.
Shi ne ake cewa ma'arifa. Shi yasa ake cewa abun nan, ya sunan shi, wata ruwaya da take magana cewa a cikin Tuhful Uqul ake magana cewa ma min harakatin illa wa anta muhtajun fiha ila ma'rifatin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wata motsi ko wata tafiya, misali ba wani motsi ko wata tafiya da mutum zai yi sai mutum ya nemi sanin mi wannan juz'i din, shine ma'arifa.
Ma'arifa. Na'am.
Duk wani abu da za ka yi idan ya kasance baka nemi sanin wannan juz'iyya din ba ko kuma cike daban abu, to kila za a samu matsala ga tafiya din.
Matsala na. Eh.
Amma in babu wata tafiya, kamar yadda hadisin ya magana, ma min harakatin illa wa anta muhtajun fiha ila ma'rifati. To tunda ko haka ne, wannan ma'arifa din an ce babu wani motsi ko wata tafiya da mutum zai yi har sai ya buƙaci sanin mi wannan juz'i din. A juz'i muna cewa juz'i saboda mi fassarar ma'arifa da muka ɗauko a cikin wancan ta'arifin na farko.
Na'am.
To tun da haka ne, na dole sai mun buƙaci haka. To idan muka ɗauki hadisin da muka karanta a satin da ya gabata, kaga ai akwai magana wadda ta zo ta afuwan ta magana cewa ɗaya daga cikin shi wannan tafiya ɗin ta gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka yi magana aka ce ma'arifa ta iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam bara'a ce daga wuta.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm. Eh, ƙwarai kuwa.
Wato haƙiƙanin sanin iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam to bara'a ce daga wuta.
Wato haƙiƙanin sanin kenan.
To yayin da ko kake neman sanin menene bara'a daga wuta,
Ko wato kuɓuta kenan, mutum kuɓuta daga wuta.
kuɓuta daga wuta, to kana buƙatar sanin haƙiƙanin wata hanya ce za ka bi ka kuɓuta daga wuta. Wace irin haƙiƙanin hanya ce za mu bi kuɓuta daga wuta? Shine mi? Ka san haƙiƙanin Ahlul Baiti ko alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ruwaya ta zo ko wadda muka karanta
Na'am. Na'am, wancan sati ba?
a wancan satin.
Na'am.
To kaga sannan aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda Allah ya yi wa baiwa da ma'arifa na iyalan gidana
Mhm.
da kuma wilaya iyalan gidana, sai Allah ta'ala ya ce wai sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa tabbas an tattara mashi dukkan alkhairi. Duk wanda Allah ya yi wa baiwa da sanin iyalan gidana, to Allah ta'ala ya mashi baiwa da dukkan alkhairi. To kaga idan muka ɗauki wannan, ya za mu ga cewa wato shi abin da ake ce ma ma'arifa shi ne kamar yadda aka kawo a wannan ta'arifin cewa bambancin ilimi da ma'arifa.
Mm. Mm. Mm.
Shi ilimi wani abu ne wanda yake a dunkule, ita kuma ma'arifa sanin haƙiƙa, kamar ko kuma ta'arifin ka cike daban abu, shine ake cewa ma'arifa.
Mhm. Mm. Mm. Na'am, na'am. Na'am, da kyau.
Shine ake cewa ma'arifa.
Saboda haka mu yanzu dangane da Ahlul Baiti kenan za mu ɗauki ma'arifa ɗin ne kenan, ba ilimi ba.
Na'am, ba ilimi ba.
Ba zai shi yasa ba a ce al-ilmu bi Ahlul Baiti ba misali, sai aka ce ma'arifatu Ahlul Baiti.
Yawa, ma'arifatu ahlul bait. Kaga kenan shi wannan ta'arifin Idan aka kawo ilimi to zai zama kulli ne.
Mm. Eh, na'am. Haka ne.
Tarifi ne dunkulalle.
Eh.
To su ko bayani kan iyalan ma'aiki gaba ɗaya, ma'aiki duk abin da zai yi mu iya gane waɗannan su fa yake nufi.
Mm. Mhm.
To ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidan shi ya mu bayani.
Na'am. Ah.
Kaga shi ke nuna min cewa wannan tarifin na juz'i
Mm. Mm.
shi ke nuna cewa ma'arifa kamar a fassarar da kai kuma ita ce ya kamata.
Mm.
Wato manzan Allah ya nuna mu cike da ban alan gidan shi, cike da bai na alan gidan shi, wato ba tare da wani abu wanda kila wani zai iya kawo shakku ko wani zai iya kawo cewa ni ban gane nan ba, ni ban gane nan ba, ni ban gane nan ba.
Mm. Ahli, na'am. Mm. Mm. Mm.
A cikin maganganu na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi ƙoƙari ya nuna mana cike da bai na su wane ne iyalan gidan shi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Na'am. Da kyau. Da kyau.
Na'am.
To, ita ma dai wata tambayar da ta so ta yi kama da ita cewa menene za mu so mu ji menene ita wannan ma'arifa ɗin yanzu, ita ahal ma'arifatu Ahlul Baiti da kuke magana a kanta, duk dai ya zamanto ƙarin shimfiɗa yawa dubuɗe shi wannan shiri ɗin don masu kallon mu su fahimci me kuke so ko faɗa dangane da ita wannan ma'arifa ɗin.
Na'am. Na'am. Da buɗe. Na'am. Eh. Yawa. Yawa. Sannan ko ba komi kila iyaka ƙoƙarin mu za mu yi wurin ƙoƙarin bayyana shi wannan hadisin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa duk wanda Allah ya baiwa da sanin iyalan gidan shi, to Allah da wilayarsu kuma, to Allah ta'ala ya tattara mashi dukan alkhairi.
So, na. Na iyalan gidana na. Mm, mm. Mm.
To kaga dole muna buƙatar wannan ma'arifan mu san wace irin ma'arifa ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake magana na cewa dukkan alkhairi in dai mutum ya san wancan, ya Allah ya mashi baiwa da wancan ma'arifa din, to Allah ya tattara mashi dukkan alkhairi.
Mm. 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 Na. Dukan alkhairi na.
Ko ba haka ba?
Mm.
Na'am. Na'am.
To, ita wacce ce yanzu, ita mece ce ma'arifa ɗin wannan, ko kuma to ina so ne in ce me za mu so mu ji menene wannan ma'arifa, sannan kuma me yasa aka gabatar da ita akan hub, da yake kaga an ce hub, ma'arifatu Ahlul Baiti, da kuma an yi magana akan hub, so na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, tambayar kila sai ka ƙara maimaita mu ita. Na'am. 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 Haka. Na'am.
To me yasa aka gabatar da shi wannan so din akan ita ma'arifa din, tunda duka ita ma ina so in abin nan sani, aka gabatar da sani akan so.
Yawa kila. Na'am. Haka. Wato kila idan na fahimce ka zan so za ka so kila ka ji cewa shi menene dalilin da yasa aka gabatar da ita kanta ma'arifa din kila a so.
Yawwa, yawwa.
Wato me yasa ba a kawo so farko ba sai aka kawo ma'arifa?
A farko ba, yawwa.
To wannan kila duk idan muka yi ta bi za mu ga cikin maganganun a'imma alaihi salatu wassalam sun yi ƙoƙarin bayyana mu waɗannan abubuwan.
Ma'arifa, yawwa. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wato me ya sanya ko da ma kila a tafiya ta rayuwarmu ta zamani, yayin da baka san mutum ba, Malam Anas, ai baka san mutum, ya za a ka so shi?
Mm. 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 Mm.
Dole kana buƙatar wani wasila ko wata sila ko wani dalili wanda zai sa yau a haɗa ka da wancan mutumin sai ka ji kana son shi.
Mm. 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 Haka ne.
To saɓanin kaga shi ne yawa har sai ka san shi, har sai ka san shi.
Mm. Wato ba zai yiwu ba in so mutum har sai na san shi. Eh. Na.
Wato mutumin baka taɓa ganin shi ba,
Yawwa.
baka taɓa ganin shi ba, misali baka taɓa ganin mutumin nan ba, ko baka taɓa jin wani labarin shi ba, to ya za ka so shi?
Na. Mm. Baka taɓa jin shi labarin shi ba da na. Mm.
Amma lokacin da yau na zo ina baka labarin wani, baka taɓa ganin shi ba, na zo ina baka labarin wani mutum, ina cewa kai mutumin nan yana da siffofi kaza, yana da kyawawan halaye, yana da kaza, ina ta faɗi maka shi, wato ne maka ta'arifin shi cike da ban shi.
Mm. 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 Mhm.
To daga nan wannan ta'arifin, idan ka fahimci wannan ta'arifin, me zai biyo ba?
Mm. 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 Sai mutum ya ji yana ƙaunar shi ba?
Yana ƙaunar wannan mutum.
Mm.
Shi yasa Amirul Mu'minina salawatullahi alaihi a cikin huɗubar shi ta farko a cikin Nahjul Balaga me yake magana?
Salawatullah. Mm. Mm.
Yace awwalud dini ma'rifatuhu, farkon addini, farkon addini shine ka san Allah subhanahu wataala.
Mm. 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 Na'am.
Farkon addini shine ka san Allah subhanahu wataala.
Mm. Ma'rifatullah. Mm.
Saboda ni, saboda idan ya kasance ka fara da san shi,
Mm.
to akwai matsala.
Mhm.
Saboda ƙila za ka so shi ido rufe, baka san wane ne ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To.
To ko san wannan ido rufe, san abu ido rufe, to dole ne kau ya haifar mutum da matsala.
Mm. Mm.
Shi yasa sai ya ce mi awwalud dini ma'arifatuhu.
Mhm.
Farkon addini shine mi? Sanin Allah subhanahu wataala.
Mm.
Wa kamalu ma'arifatihi at-tasdiqu bihi.
Mhm.
Kaga bayan ka san Allah din, to abin da ke sanya ke cika wannan sanin, ke kammala maka wannan cikin sanin, to sai ka tasdiki, ka gasgata shi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Shine gaskatawa. Mm.
To ita kuma wannan gasgatawai, wa kamalu tasdiqi bihi tauhidu hu.
Mm. Mhm. Mm. Shi kuma kaɗaita shi.
Lokacin da ka kaɗaita shi, wannan kammala ta kaɗaita Allah subhanahu wata'ala ta tabbata gare ka, to shine mutum ya samu tauhidi.
Mm. Mm. Na. Mm. Mhm. Na.
Wato shine tauhidi ke cika.
Mm. Mm.
Kaga wannan ami a ɓangaren Allah subhanahu wata'ala kenan. Duk shi yasa shi arifi aka yi magana kan me ya mai da arifi arifi, ko sai ake cewa
Mm. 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 Arifi yani me yake nufi arifi?
shi arifi wato kamar to a ta'abirin Hausa za mu iya cewa kila idan fassara ta ta yi inganta, wato za a ce mutumin da ya san Allah shi ake ce ma arifi, masanin Allah.
Da Hausa. Mm. Eh, na. Eh, na, na. Masanin Allah, eh. Mm.
An kira shi da arifi saboda mi?
Mm.
Saboda shi ya san ubangijin shi.
Mm.
Ka gane?
Mm.
Bayan nisyan da gafla da aka yi da Allah subhanahu wataala.
Mhm. Na.
Wannan kaga magana ce ta irfani.
Eh.
Wato ana magana mi? Waccan alamun zar da Allah ta'ala ya tattara mu,
Mm. Mm.
muka ɗauki alkawali gaban shi,
Mm. Mm. Alastu bi rabbikum?
alastu bi rabbikum qalu bala.
Qalu bala. Mm. Bayan nan kuma sai aka manta.
Sai da muka zo wannan duniya sai muka manta.
Mm. Na. To daga baya kuma sai mutum sai ya zo kuma.
To duk wanda ya gano wannan haƙiƙa ɗin,
Mm.
to ya tashi daga wannan gafala ɗin da aka yi.
Mm. Mm.
Shi ya sanya sai ya zama arifi.
Mhm.
Ya tuna wancan alƙawalin da muka ɗauka a wancan alamun zar ɗin.
Mhm. Na'am.
To shikenan sai aka kira arifi da arifi.
Mhm.
Bayan mi jahilci da ya riske mu.
Mm.
Fa inna Allah ta'ala qad khalaqa al-insana ala fitratin wal fitratu hiya tauhid.
Mm.
To nan fitra din da ake magana ita ce mi?
Mm.
Tauhidi.
Tauhidi. Mhm. Na'am. Wato shi kamar yadda na yi muku tambaya ɗin tun daga farko kenan, na fahimta cewa babu yanda za a yi haƙiƙanin so ko ƙauna ta faru.
Na. Na'am. Mm.
Yani in ji ina ƙaunan mutum haƙiƙanin ƙauna sai bayan ita wannan ma'arifa ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Wato sani, haƙiƙanin sani.
Ƙwarai.
Idan na fahimci amsa ɗin kenan na wannan shine amsa ɗin.
Haka. Yawwa.
Mm, mm, mm,
Haƙiƙanin sani shine mi? Haƙiƙanin sani shine ka san abu cike da bai.
mm, mhm, mm,
Idan aka riga aka samu wannan, to shikenan ka riga ka samu ma'arifa.
mm,
Kamar yadda nan hadisi ya zo daga Imam Sadiq yake magana salawatullahi alaihi wa alihi wasallam, yake cewa al'amilu ala ghairi basiratin, dukkan mutum wanda yake aiki ba tare da basira ba,
mm, mm, mhm,
ya ce kasa'iri ala ghairi tariqi la yazidu sur'atu sairi illa bu'dan.
mhm, mm, na'am.
Al'amuran Ahlul Bait haka yake.
Mhm.
Duk kaga abin da ke faruwa a yanzu kenan ko?
Eh, na'am, haka ne.
Da muka jahilce su,
Mm,
gashi muna cewa muna son su, amma sai kasance mi a matsayin iddia rayawa muke.
mm, mhm.
Saboda mi?
Ba mu san su ba.
Ba mu san su ba.
Mm,
Aiki ne muke yi amma ba tare da basira ba, saboda mun jahilce su, ba mu da wannan ma'arifa ta sanin su.
mm, mm.
To shine sai sababa mu wannan.
Na'am.
To tunda ko ya sababa mu wannan, to shi zai za sai mu cakuɗa da masoyansu da maƙiyansu, sai mu haɗe su wuri guda.
Mm, mm, mhm. Ƙwarai guda.
Za mu iya ganin maƙiyansu a matsayin masu girma, za mu iya ganin masoyansu a matsayin masu girma.
Mm, mm. Na'am. Da kyau.
Kaga me ya faru?
Mm,
Saboda wannan magana ta wannan hadisin na Imam Sadiq da yake cewa al'amilu ala ghairi basiratin, saboda muna aiki ne ba tare da basira ba, muna bin su ba tare da basira ba.
mm, mm, mm. Na, na'am. To akramakallah, za mu ɗan huta ne na ga wanda eh to ai Zamu da yake kuna ta magana.
Har lokaci yayi? To, ikon Allah.
To kuma kusan lokaci ya wannan ba. Saboda haka insha Allah za mu ɗan huta kaɗan.
Na'am.
Saboda ku ɗin an ɗan yi azumi, kuma masu kallo ma wala Allah su ma suna ɗan ƙara huta. To insha Allah masu kallon mu, ku biyo mu bayan wannan ɗan hutu kaɗan insha Allah.